Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku yi posting a cikin Ecox da kuma yadda za ma ku haɗa hoton da za ku yi posting ɗin. Mafi yawancin mutane za ku ga suna wahala wajen ainifin samar da hoto, sai sun ɗau hoto a ce musu ya yi nauyi, ya yi nauyi ko kuma ya yi girma hoton. To wannan bidiyo zai nuna maka yadda za ka ƙirƙiri hoto da kanka kana kwance ba tare da ka je ka ta yin wasu hotuna ba. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su amfana. Yanda za ka yi hoton nan shi ne, da farko dai kafin mu yi nisa cikin bidiyon, ina son in sanar da ku cewa mun buɗe group wanda ake following, follow to follow, wanda muna buɗe shi ne idan lokaci ya yi muke buɗe shi domin a rinƙa following ɗin juna, a ƙara samun wadataccen coins a cikin shi wannan Ecox ɗin. Tunda suna buƙatar kai posting, kuma in kai posting ana buƙatar a yi ma comment, sannan a yi ma ainifin liking. To yanda za ka yi shi ne, yanzu dai zan ajiye muku link ɗin wannan group a description na wannan bidiyo daga ƙasa. Da ka danna akwai link na group ɗin, sai ka danna direct zai kai ka WhatsApp, sai ka yi joining. Idan mun tashi wannan bidiyon shi ne na ƙarshe a wajen ba da WhatsApp group, saboda mutane in suka yi yawa abun ba zai daɗi ba. Wannan kenan. Da farko yanda za ka yi posting ɗin shi ne ya zamana cewa ka ɗauko wannan application mai suna ChatGPT. Za mu yi generating ne da AI wajen ƙirƙirar mana hoto cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Kun gayya in baka da shi ka je ka ɗauko. AI ne, artificial intelligence ne, shi zai ƙirƙirar maka hotonka kai tsaye ba tare da wani abu ba. Wannan shi ne icons na shi wannan, ni da yake dama already ina da shi. To za ka shiga misali kamar haka, bayan ka shiga interface ɗin shi shine wannan. Sai ka zo wajen ask anything ɗin nan. Idan ka zo kawai command za ka ba shi. Za ka ce mai kamar ina son a haɗa mani hoto ɗauke da mutane biyu, ko ka ce maza, ko ka ce maza da mata suna shuka bishiya. Kun gani? Bishiya a ƙofar gida. Sai ka yi ƙasa kaɗan, sai ka ce size ɗin hoton ya kasance 16 by 9. Kun gani? Ratio. Kun gani? To haka za ku yi. Duk yanda kuka tashi za ku iya yin irin wannan. Duk yanda kake so haka za a tsara ma hotonka. Duk yanda ka rubuta, ni kun ga a ƙofar gida nake so a tsara. Wani zai iya cewa a daji, wani zai iya cewa a gona, wani zai iya cewa a tsara mai ma hoto mutane suna noma. Kun gane? To duk ba yanda ba za ka yi ba ya tsara ba. Kun ga nan suna generating ɗin hoton. Bari a gama hoton ku gani. In nuna muku yanda hoton ke ainifin aiki. Kafin hoton ya ainifin sauka, bara ma dai kawai dai a yi kai tsaye. Bara hoton ya sauka ku ga ainifin yanda ake ɗora shi. Misali hoton da kun ɗora, kun ga wannan size ɗin da na sa, 16 by 9 size. To irin size ɗin da suke buƙata ne idan ainifin ka wannan irin size ɗin da kake buƙata ne ake buƙata. Shi ne za ku ga ya bi da wani girma, ba irin mai tsawon nan ba, wanda za ku ga irin daidai fuskar YouTube. To shi ake ainifin buƙata, suke buƙata. Da ka ɗora za ka ga ya tai successful. Wannan kenan. Bara muna jira ya gama generating. Bari. Yawwa, idan kuka kula ga nan an gama mana generating na hotonmu. Yanzu za mu jira. Ina ga wannan shi ne, ba shi ba ne ba, ga nan sama. Yawwa, ga nan an gama ƙirƙirar mana hoto, za mu jira ya buɗe. Bari ku gani. Idan kuka ce 16 by 9 ratio, kun gani a ƙofar gida. Kun ga yanda na faɗi, sun riga da sun ƙirƙirar mun hotona A haka kamar yadda kuke gani. Wannan hoton an riga da an ƙirƙirar man shi. Kun ga ga bishiyar nan suna shukawa, sannan a ƙofar gida kamar yadda na faɗi. Kun gani gurin kuma akwai ciyawa. To dama abin da su suke buƙata kenan ya kasance. To sai ka dawo, na riga da na sauke hotona, da ka taɓa za su nuna ma inda za ka sauke hotonka. Sai ka dawo cikin Ecox naka, sai ka je gurin community. Community kawai za ka je kai tsaye. Idan ka zo community, ga alamar ɗorawa nan, wanda bai san yadda zai ba, ga alamar ɗorawa nan, sai ka ainifin taɓa. Za ka yi clicking, ga nan za ku gani masu rubuta iya adadin girman da suke so, JPG. Ga nan yanayin girman shi, ga haya, ga file size, ga nan dai duk gasu nan za ku gani. To zan taɓa sai in ɗau hotona. Ga nan na riga da na ɗora hotona wanda nake buƙata. Sai title, me title ɗin? Sai ka rubuta title ɗin da kake so. Title ɗin da kake so, ko in ce musu "Good morning", kun gani? To sai in jira su gama loading ɗin shi a wannan ɗina. Za su yi wannan uploading ɗin shi a nan gurin. Ga nan yana loading, za mu jira ya gama loading. In ya gama loading sai mu ainifin sake shi. Ga nan yana loading dai.
Kamar yadda kuke gani, ga nan ya gama loading, kawai tura shi zan yi. Ga nan public, in kana buƙatar location ga nan, in baka buƙata ka ƙyale shi haka kawai, sai ka tura musu. Ga nan yana searching, yana searching, yana searching. Kun ga ya je 100. Bari ku gani. Yawwa, to kun ga ya je successful. Amma idan ya kasance ka ɗora ba yanda suke son shi ba, to ba zai ma je ba. Kun ga ɗorawa ɗaya ma muka yi, ga nan ya je. To haka za ku yi generating da AI, ku samu damar ɗora hotunan ku. Kun ga ga nan hoton mu ya riga ya je. To amma su ma suna amfani da AI ne, sai sun tabbatar da cewa hoton wajen green aka yi shi ba tare da wani abu ba. Kun gani wannan? Kun gani ga nan? Kun gani duk kusan a haka suke yin shi. Kun gani? Kun gani? Kun gani? To haka kuma za ku je ku yi hoton.